Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa nan da hankalinmu zai fi karkata kamar yadda muka saba a kwanakin baya bayan nan, kuma a yau ma a nan hankalin namu zai fi karkata. Amma kafin sannan, masu buƙatar rigan kurra, ranar Juma'a kamar yadda na faɗa shine ranar ƙarshe da za mu rufe karɓan kuɗaɗen mutane, inda za mu danka dukkan abin da muke da shi ga waɗanda za su yi wannan aiki na wannan riga su kama aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Ranar Juma'a kamar yadda na faɗa shine ranar ƙarshe da za mu wato kulle karɓan kuɗaɗe don yin wannan riga na kura. Idan baka manta ba, abin da na kwana biyu na faɗa kenan. Juma'a dai ya riga da ya zo, to don haka muke buƙatar duk wanda yake buƙata a daidai wannan lokaci mintin ƙarshe ya yi magana, ya tuntuɓe ni akan lambar waya na kamar da ka sani, 08063735883, don mu tattauna kuma a san yadda za ka tura kuɗinka cikin asusu don a miƙa wannan kuɗi a kama aiki da shi ba tare da ɓata lokaci ba. ₦8,000 kamar yadda nake faɗa shine kuɗin wannan riga da wato za ka biya dan ai wannan riga da kai, kuma da zaran an kammala za a danka maka ita insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Ba da lamban waya na da ne a wannan shafi, ina ga maka yanzu ina shan labarai kala-kala, ina shan dariya. Mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya suna kira na dan su ba da saƙonni ma wasu. Ga wanda a halin yanzu nake ɗauke da saƙonsa a daidai wannan lokaci, ya gaya min sunayensa sun fi guda uku ina ga mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya ce min sunansa Litan Kara mai shago. Ya ba da saƙo magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bayan gwagwarmayar da suka yi a wasan farko. Litan Kara mai shago ya bayyana cewar magoya bayan Barcelona su kwantar da hankalinsu, kada su damu dangane da sakamakon wannan wasa na farko. Ƙungiyar ta Barcelona za ta gyara wannan kuskure da ta tafka, kuma za ta dawo ta ci gaba da lashe wasanni kamar yadda ya kamata, kuma kamar yadda magoya bayanta suke tsammani, a cewar Litan Kara mai shago kamar yadda ya turo min wannan sako nasa. Ya gaya min sunayensa fa, ina gaya ma sun fi guda uku. Wannan ne dai wanda na burkewa a cikin su, wannan saboda ya jaddada min Litan Kara mai shagon nan ya kai sau uku, shi yasa ma na riƙe sunan. Sunan ya zauna a kaina, shi yasa na riƙe shi. Farko na gace min sunansa Suleiman Kara ne, ya zo ya ce min sunansa Sardaunan Kara kuma du, sai kuma yazo sake cewa shi ne Litan Kara mai shago. Abin ya bani dariya, yana ga maka shi ma kansa zai da ga masa abin ya bani dariya, duk shi kaɗai waɗannan sunayen. Tun magoya bayan Barcelona sai ku kwantar da hankalinku, a cewar ɗaya daga cikin ɗan gane kashe nan Barcelona a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar. Kuma saboda wannan saƙo yau daga ƙungiyar ta Barcelona za mu fara. Ƙungiyar dai ta Barcelona a daidai wannan lokaci kamar da ka sani tana nan tana gwagwarmayan cefano ɗan wasa Bernardo Silva na Manchester City, wanda tuni ya tabbata cewar ɗan wasan ya kulle yarjejeniyar sabon kontragi da Manchester City har zuwa shekara ta 2026, kamar yadda muka samu bayanai daga majami'in tushe a kwanakin baya bayan nan. Barcelona dai a daidai wannan lokaci an bayyana cewar dan wasa Lo Celso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham shine dan wasan da Xavi Hernandez suke ganin cewar ka iya mai gurbin Bernardo Silva a cikin shirye-shiryen ƙungiyar ta Barcelona a wannan kakar. An bayyana cewar Barcelona nan ba da jima ba za ta karkatar da hankalinta ga baki ɗaya ga cefano Giovanni Lo Celso na Tottenham Hotspur dan ya zo inganta mata tawaga a daidai wannan lokaci. Dama an kwana biyu Barcelona tana zawarcin Giovanni Lo Celso, watakila a daidai wannan lokaci ta samu ƙarfin da take buƙata na asusun kuɗi don ta zo ta biya Tottenham ta ɗauki wannan ɗan wasa Giovanni Lo Celso, wanda ya murzale da a matsayin aro ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal a kakar da ta gabata idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Barcelona har yanzu tana nan tana tattaunawa dangane da ɗauko ɗan wasa Joao Cancelo, kuma nan ba da jima ba ana sa ran Joao Cancelo zai zama mallakin ƙungiyar ta Barcelona, kamar yadda muka kwana biyu muna kawo maka bayanai dangane da ƙungiyar ta Barcelona da tattaunawa da take ci gaba da na cefano wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Kazalika ɗan wasan gaban na Barcelona shi ma a nasa ɓangaren Ansu Fati an bayyana cewar ya yanke hukuncin barin Barcelona a daidai wannan lokaci sakamakon rashin isasshen lokacin taka leda da yake ci gaba da gwagwarmayar fuskanta a Barcelona. Bayanan da sun nuna cewar Ansu Fati ya riga ya amince a daidai wannan lokaci zai sauya shiƙa ya bar ƙungiyar ta Barcelona, wanda ake ganin hakan ka iya buɗe ƙofa wa yunkurin da Barcelona take na cefano Joao Felix daga Atletico Madrid, wanda kamar da ka sani Joao Felix ya fito ƙarar a fili ya bayyana cewar babban damuwarsa a halin yanzu kuma babban fatansa a duniyar ƙwallo shine ya murza leda wa Barcelona. Atletico Madrid an bayyana cewar bata ji daɗin wannan al'amari ba, kuma akwai bayanai da suka fito a baya bayan nan na cewar Joao Felix a shirye yake na ganin ya ma yanke kontraginsa da Atletico Madrid dan ya fice daga ƙungiyar ya sauya sheka ya koma murza leda wa Barcelona. Amma bayanan sun nuna cewa Atletico a shirye take na idan dan wasan yayin yunkurin yanke wannan kontraginsa Ta bayyana masa cewar sai ya biya kuɗin fansa da ke cikin wannan kontragi euro miliyan 350 kafin ƙungiyar ta sahale masa ya sau shiƙa ya dangana ƙungiyar ta Barcelona. Bayanan sun nuna cewar dai a daidai wannan lokaci babu wata mu'amala mai kyau tsakanin Joao Felix da Atletico Madrid, har ma 'yan wasa da mai horaswa babu wata mu'amala mai kyau. Dan wasan an bayyana cewar ɗakin canja kama, dressing room, babu wani abin kirki da yake taɓuka wannan ɓangare, an riga an ware shi. Abin da ya rage kawai shine adabo da ƙungiyar Atletico Madrid ya dangana Barcelona a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa Joao Felix yana hankorin sauya sheka zuwa Barcelona ne a ƙarshen kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, a cewar bayanan da muka karɓa a daidai wannan lokaci kan wannan ɗan wasa, inda ɗan wasan ya yi watsi da dukkan tayi da ke da shi akan teburinsa dan ganin ya tsallake ya sauya sheka ya ci gaba da murza leda wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kakar wasa da muke ciki. Za dai mu jira mu ga al'amarin Joao Felix din yadda zai kasance, saboda fa Joao Felix da alama ya riƙe wuta, shi idan ba Barcelona ba baya son kowa a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika a birnin Paris ta ƙasar Faransa, dan wasa Neymar yayi ban kwana a hukumance da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Mun ga yadda ya dangana ɗakin canja kaya na ƙungiyar da filin Adisai, suka yi ban kwana da dukkan 'yan wasan PSG, har ma da Kylian Mbappe, wanda dan wasa ne wanda ake ganin kamar akwai wani takun saka tsakanin Kylian Mbappe da Neymar a daidai wannan lokaci. Amma mun ga yadda suka yi ban kwana, sun rungume juna bayan sun gaisa, inda Neymar ya ban kwana da kowa da kowa a Paris Saint-Germain ya kuma dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal. Kamar da ka sani, ya samu kontragi mai romo a wannan yanki na ƙasar Saudi Arabia, kamar yadda lissafin ya tabbatar. Tuni dai ƙungiyar ta PSG ta tabbatar da cewar Usman Dembele shine zai ci gaba da sanya riga mai lamba 10 a ƙungiyar ta Barcelona, ko ƙungiyar ta PSG, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dembele dai ba tare da ɓata lokaci ba ƙungiyar ta PSG ta tabbatar da cewar shine zai sanya riga mai lamba 10 a ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kazalika ita ma an bayyana cewar Chelsea ta tabbatar da cewar mai sabon mai tsaron raganta Robert Sanchez riga mai lamba 1 zai sanya ƙungiyar ta Chelsea. Dan wasan dai kamar da ka sani an cefano shi ne daga Chelsea, inda dan wasan ya dangana, an cefano shi daga Brighton ka afuwan, ya dangana Chelsea filin wasa na Stamford Bridge, ya sanya hannu akan contract, kuma ya tabbata cewa a halin yanzu riga mai lamba 1 ita ce rigansa a Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A daidai wannan lokaci ko Jurrien Timber, dan wasan Arsenal wanda ya samu rauni a wasan farko da ƙungiyar ta fafata, tuni da ya tabbata cewa dan wasan ya samu mummunan rauni a gwiwansa. Ya wato ka samu babban matsala kamar irin matsalar da Thibaut Courtois na Real Madrid ya samu, wanda ya samu matsala babba a gwiwansa. An bayyana cewar gwiwan dole ne shi ma sai wannan jinyan wata 7 zuwa 8 din kafin ya da ci gaba da murzali da adidi wannan lokaci. Jurrien Timber dai da alama bai fara murzale da ƙungiyar ta Arsenal da kafan dama ba, wanda wannan babban rauni ne da ka iya kawo masa koma baya, da kuma ƙungiyar ta Arsenal ta samu koma ba a yunkurin da take na cigaba da tunkarin wasanni a wannan sabuwar kakan wasa da muke ciki. Ya tabbata cewa Jurrien Timber bayan ya dangana ya gana da wani likita na musamman wanda aka kai shi don ya duba wannan kafa nasa, ya tabbata cewar Timber ya samu wannan babban rauni a kafansa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika yunkurin da Arsenal take na mai gurbin Jurrien Timber, kamar yadda wasu bayanai suka nuna, sakamakon cewar Jurrien Timber dan wasa ne wanda Arsenal ta cifino kuma take shirin yin wani abu na musamman da shi, kamar yadda ka gani a wasan farko. An bayyana cewar Benjamin Pavard, dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, duk da cewar Bayern ba ta son cefanar da shi, duk da cewar Manchester United tana yunkuri kuma tana kallon wannan dan wasa, duk da cewar Inter Milan ta yi tayin kusan euro miliyan 24 don ɗaukan Benjamin Pavard, amma duk da haka bai hana Arsenal ɗin ta kalli wannan ɗan wasa a yunkurin da take na mai gurbin Benjamin da mai gurbin Jurrien Timber ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan wasa Benjamin Pavard an bayyana cewa yana cikin jerin 'yan wasa da Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin yake kallo a yunkurin da yake na mai gurbin wato Jurrien Timber a cikin togarsa a daidai wannan lokaci. Tabbas kakan wasan da za a shiga kakan wasa ne mai tsayi, ko in ce kakan wasan da ake ciki kakan wasa ne mai tsayi, musamman wa ƙungiyar da take fafata wasa a gasar cin kofin zakaru. Dole Mikel Arteta ya san hanyar da zai biyo ya fito wannan al'amari dan ganin Arsenal bata samu kanta a irin matakin da ta kasance ba a ƙarshen kakar da ta gabata, wanda raunin William Saliba kaɗai ya kawo musu babban koma baya da kuma gibi a cikin togarsu, wanda harakan ya kai su ga rasa lashe kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga abin da Arsenal za ta yi da Jurrien Timber a daidai wannan lokaci, duba da cewar ƙungiyar ta Arsenal tana yunƙurin cefano Benjamin Pavard Da kuma yunkurin da Inter Milan ita ma take da Manchester United don kawo wannan dan wasa. Kazalika mu tsallake bayani dangane da Benjamin Pavard a daidai wannan lokaci, mu dubi gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila baki ɗaya. Hukumar gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ƙarƙashin jagorancin wato PFA a turanci kamar yadda ake faɗa sun fidda jadawalin jerin 'yan wasa da za a cire don a zaɓi gwani wanda ya fi taka rawar gani a kakar ta gabata. A cikin wannan jadawali dai fitattun 'yan wasa da dama sun kasance a ciki. Akwai ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City Erling Braut Haaland wanda ya kasance ɗan wasan da ya fi zara ƙwallo a kakar ta gabata. Akwai ɗan wasa Kevin De Bruyne na Manchester City shima da kuma John Stones na ƙungiyar ta Manchester City, sai Martin Odegaard na Arsenal da kuma Bukayo Saka, sai kuma Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham Hotspur kamar yadda bayanan suka tabbatar. Ka ji jadawalin 'yan wasan. Yanzu ni aka tare ni in ka ci mun zaɓi ɗan wasa ɗaya ne fi taka rawar gani a cikin waɗannan 'yan wasan. Kaga dai Haaland ya fi zira ƙwallaye, Saka kuma ya taka rawar gani ko shakka babu ya burge ni sosai a kakar ta gabata. Harry Kane ya zira ƙwallaye da dama a cikin ƙungiya irin Tottenham wanda bata san gabanta ba bata san bayanta ba. John Stones da shi aka yi amfani aka kawo wani sabon salo a gasar ajin Premier, lamba 5 da 6 ya dinga shiga tsakiyar fili yana yin abin da yake so. Ga ɗan wasa Kevin De Bruyne wanda shi ma ya ba da guduma ta musamman wa Manchester City. In ka cire tallafin da ya ba wa Haaland, Haaland bai fiye shakulla 20 ba. Kaga shi ma ba da tasa guduma ta musamman kenan. Kaga kowa da nasa abin da ya din. Amma fa an ce in zaɓa ni in dan tani ne Haaland zan ba, saboda ya fi zira ƙwallaye gaba ɗaya. Yawa bayan wannan kuma babu wani abu da wani ɗan wasa zai nuna masa a cikin su. Ba da tallafin zira ƙwallo ne kawai Kevin De Bruyne zai nuna. Amma dai na fi tunanin Haaland sai ya lashe wannan kyauta gaskiya. Za dai mu jira mu gani saboda an ware ranar 29 ga watan Agusta a matsayin rana na musamman wanda za a yi biki na ba da waɗannan kyaututtuka da PFA ɗin ta shirya saboda ta cika shekara 50 da fara ba da waɗannan kyaututtuka, shi yasa ba a yi shi kamar yadda aka saba a ƙarshen kakar da ta gabata ba sai a halin yanzu. Matasan 'yan wasa ma dai kazalika ɗan wasa Bukayo Saka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya kasance a ciki, Gabriel Martinelli na ƙungiyar ta Arsenal shi ma ya kasance a ciki, Moises Caicedo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton wanda yake murza leda wa Chelsea, sai kuma ɗan wasa Evan Ferguson na Brighton shi ma ya kasance a ciki da kuma Erling Braut Haaland kamar yadda bayanan suka tabbatar, sai Jacob Ramsey na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa shi ma kamar yadda bayanan suka tabbatar na wannan jadawali da aka fitar. A daidai lokacin da PFA ta fidda nata wanda za a wannan biki ranar 29 ga watan Agusta, hukumar shirya gasar cin kofin zakaru ma ta fidda jerin jadawalin 'yan wasa waɗanda suka fi taka rawar gani, waɗanda ake tunanin ɗaya a cikinsu shine zai lashe kyautar gwarzon ɗan wasan da ya fi taka rawa a kakar da ta gabata a wato gasar na cin kofin zakaru. Amma wannan jadawali ya bani mamaki magana ta gaskiya, saboda a cikinsa ban san yaushe aka fara amfani da wani gasa saɓanin gasar cin kofin zakarun Turai don la'akari da ba da wannan kyauta ba. Na ga sunan Lionel Messi a cikin wannan lissafi, abin ya bani mamaki. Na ce to me Messi ya kasance a cikin wannan tawaga? Sai na shiga wannan jadawali da ita hukumar UEFA ta fidda a shafin ta na Twitter. Na dubi wannan jadawali na karanta, sai na ga gaba ɗaya bayanin dangane da gasar cin kofin ƙwallon gaba ta duniya ne. Ni ban taɓa ganin irin haka ba sai a wannan lokaci. To ga dai abin gashi ga yanda yake. A ɗaya ɓangaren akwai Kevin De Bruyne na Manchester City, sai kuma Erling Braut Haaland wanda ya fi zira ƙwallaye shi ma kakar ta gabata a gasar na cin kofin zakaru a yayin da ƙungiyar ta Manchester City ta lashe wannan gasa gabaki ɗaya. Za a yi bikin rarrabe jadawalin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai shi kuma a ranar 31 ga watan Agusta, wanda a wannan rana za a ba da kyautan gwarzon ɗan wasan da ya fi taka rawar gani a gasar ta cin kofin zakaru a kakar ta gabata, kamar yadda bayanai daga shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta UEFA suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To mu tsallake bayanai daga shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta UEFA a daidai wannan lokaci mu dangana filin wasa na Old Trafford Manchester United, wanda bayanai sun nuna cewa Ryan Gravenberch fa har yanzu Manchester United tana kallon sa, Liverpool tana kallon sa a daidai wannan lokaci. Duk da cewa Bayern Munich ba ta son cefanar da ɗan wasa Ryan Gravenberch ya sauya sheka ya fice daga ƙungiyar ta wato Bayern ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ko Liverpool ya ci gaba da murza leda. An bayyana cewar Bayern tana buƙatar wannan dan wasa ya kasance a ƙungiyar, amma dan wasan yana buƙatar barin ƙungiyar dan ganin ya dangana ya ci gaba da murza leda wata ƙungiya a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu a filin wasa na Old Trafford kafin mayar da hankali ga baki ɗaya zuwa Allianz Arena filin wasa na Bayern, an bayyana cewar wani kaso daga cikin ma'aikata a filin wasa na Manchester United Old Trafford ba sa son Mason Greenwood ya dawo, yayin da a cikin sun an bayyana cewa akwai waɗanda suke ganin Mason Greenwood ya cancanci a bashi wani dama kuma duk da kuskure da ya tafka na farko na ganin ya aikata abin da ya aikata wanda har kan kai shi ga zaman gidan yari da sauransu.
Wanda suke ganin cewar tabbas wannan abu ne wanda bai dace ba sakamakon abin da shi Mason Greenwood din ya aikata. Amma an bayyana cewa rabi da kwatan mutanen da suke so Greenwood da mutane ne wanda suke ɓangaren wasa na ƙungiyar ta Manchester United, wanda aikinsu kawai shine kula da ƙungiyar farko da kuma murza leda, wanda in har ka dubi lissafin yadda ke saka ga cewar bayanan da suka nuna Erik ten Hag tare da 'yan wasan Manchester United din gabaki ɗaya, bayanan da suka fito a kansu akwai gaskiya a ciki kenan, wanda sun nuna karar a fili cewar suna buƙatar Mason Greenwood ya dawo ci gaba da murza leda tare da tawagar farko na ƙungiyar ta Manchester United. Ƙasa da awanni 24 ake sa ran Manchester United za ta yanke wannan hukunci nata na tabbatar da cewar Greenwood ya dawo, wanda za ta fidda wannan hukunci a hukumance. Ana sa ran kuma zuwa ranar Talata mai zuwa Greenwood zai dawo tawagar farko na Manchester United ya ci gaba da murza leda tare da tawagar baki ɗaya, kamar yadda bayanai da suka fito suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Tsohon mai tsaron ragar Manchester United shi ma a ɗaya ɓangaren, David De Gea, wanda mun ga bayanai da suka alakanta shi da Real Madrid bayan raunin Thibaut Courtois da kuma Bayern Munich a daidai wannan lokaci bayan Yann Sommer ya fice daga ƙungiyar. Amma Thomas Tuchel ya fito karar a fili ya bayyana cewa baya buƙatar David De Gea a ƙungiyar ta Bayern Munich idan kai la'akari da bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar daga ƙasar Jamus. Kazalika ma dai a daidai wannan lokaci an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United tana nan tana tattaunawa da jami'in Muhammad Kudus don kulle yarjejeniyar kontragi da kuma albashi da zai karɓa. Duk da cewa a baya mun ga bayanai da suka nuna cewa Brighton ne kan gaba a cikin jerin kungiyoyi da suke buƙatar ɗaukar Muhammad Kudus, amma sai dai hakan bai ba, inda West Ham take tattaunawa don ganin da zaran ta kammala cefanar da Lucas Paqueta za ta mai gurbinsa da Muhammad Kudus, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ajax dai an bayyana cewar a shirye take na ganin ta yi yarjejeniya ta ce fanar da wannan dan wasa wa dukkan ƙungiyar da take buƙata. A Liverpool, wanda take zawarcin Gravenberch tare da Manchester United da kuma Sofyan Amrabat baki da, an bayyana cewa Liverpool din sabon dan wasan ta wanda yake dab da kammala sauya shiga zuwa ƙungiyar, Endo Wataru, ya kammala dukkan wasu gwaje-gwajen lafiya don ganin ya zama mallakin Liverpool din. Endo Wataru dan wasa ne wanda ake ganin nan ba da jima ba bayan yarjejeniyar euro miliyan 19 ta kullu tsakanin Liverpool da Stuttgart zai zama mallakin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci don ganin ya tallafa mata a kakar wasa mai kamawa. Kazalika ma dai an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid an bayyana dan wasa Aymeric Laporte yana dakon tayi daga hannun Real Madrid, wanda shi yasa har yanzu bai kammala sauyi sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, wanda ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 25 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City don ɗaukan wannan dan wasa ba. Aymeric Laporte dan wasan Manchester City ne wanda ake ganin watakila ka iya mai gurbin Eder Militao a cikin tawagar Real Madrid dan ganin ya sauya sheka ya ci gaba da murzali da wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Aymeric Laporte dan wasa ne wanda yake bukatan barin City sakamakon rashin isasshen lokacin taka leda da yake fama da shi a wannan ƙungiya, kuma watakila idan har Real Madrid ta motsi, na san Aymeric Laporte ba zai tunani bi ba, zai amince da tan ya sau sheka kuma ya mai gurbin dan wasa Eder Militao, wanda shi ma irin raunin Thibaut Courtois ya samu a gwiwansa, wanda irin raunin da Jurrien Timber ya samu kenan a wannan kakar shi ma a wato gwiwansa kenan a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance yayin da dan wasa Aymeric Laporte ke ci gaba da dakon tayi daga hannun Real Madrid dan ganin ya so shi ya ci gaba da murza mata leda a kakar wasa mai zuwa. Kazalika Chelsea an bayyana cewa ta janye daga yunkuri da take na cefano dan wasan gaba na Crystal Palace, wato Michael Olise. Bayanan sun tabbatar da cewa a daidai lokacin da Crystal Palace ta gwada wa Chelsea cewa za ta tura lauyoyinta su mika bayanai zuwa ga kotu don ganin an dangana an warware wannan bayani, Chelsea tuni ta ja jiki ta ce shikenan, magana ya riga da ya kare. An bayyana cewa Chelsea za ta mayar da hankalinta ne ga dan wasan Nottingham Forest a daidai wannan lokaci, wato Brennan Johnson, wanda ake ganin shine zai mai gurbin Michael Olise a cikin tawagar a yunkurin da ƙungiyar take yi na ganin ta ce fanu wato dan wasan gaba wanda zai zo tallafa mata a kakar wasa mai zuwa. A ƙarshe ma dai an bayyana cewar Arsenal tana ci gaba da tattaunawa kamar yadda ake tsammani don sabunta kontragin Martin Odegaard nan ba da jimawa ba. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.